الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 10 ga watan Zulqada, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 5, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran, wanda wannan shine majalisi na 139 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 366 daga farkon Fatiha. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 179, faɗin Allah ta'ala: ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Ubangiji ya ce: ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Bayan abin da ya gabata, Allah subhanahu wataala a nan ya ci gaba da bayyana wani sashi na hikimomi waɗanda wannan yaƙi na Uhud ya ƙunsa. Hikimomi da wannan yaƙi ya ƙunsa. Yaƙi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya gudanar da shi bisa wasu hikimomi nashi, bisa ka'ida da muka sani, duk wani abin da Allah ya aikata mai kyau ko mara kyau a wajenmu, to akwai hikimar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya zartar da wannan ko ya gudanar da wannan ko ya hukunta wannan aikin. Yaƙin Badar yaƙi ne wanda aka yi, a yaƙin Uhud yaƙi ne wanda aka yi shi daga ƙarshe aka samu galaba akan musulmi. To anan sai Allah subhanahu wataala yake bayyana mana wasu daga cikin hikimomin da ya sa wa'annan abubuwan da suka faru suka faru. Sai ya zamo an dawo da mu ne zuwa ga manufan nan da aka ambata a baya. Ita wannan hikimar da za a ambata a nan, an ɗan ambace ta a baya, a inda Allah ta'ala ya ce: wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillahi wal ya'lamal mu'minin wal ya'lamal ladhina nafaqu. Allah ya ce kuma abin da ya same ku a ranar haɗuwar jama'un nan guda biyu, jama'a ta musulmi da jama'a ta kafirai, abin da ya same ku a wannan ranar fa bi iznillah, wannan abu ne da ya faru da izinin Allah, izinin Allah wanda yake alkauni. Wal ya'lamal mu'minin, kuma domin Allah ya san muminai na gaskiya. Wal ya'lamal ladhina nafaqu, kuma domin Allah ya san waɗanda suka munafirce. To nan an dawo da mu ne zuwa ga wannan maudu'in, cewa ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Wato ba zai kasance ba, ma kana Allahu, ba zai kasance ba Allah subhanahu wata'ala liyazara almu'minina, ya bar muminai alama antum alaihi, akan abin da kuke kansa, Na cakuduwa tsakanin muminai da munafikai, a kasa gane wane ne muminin gaskiya, wane ne munafiki, hatta yamiza al-khabith min at-tayyib, har sai Allah ya bambance mummuna daga mai kyau. Nan da Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara, ma ɗin nan nafiya ce a ka'idar Larabci. Kana ɗin nan kuma, kamar da muka sani, fi'ili ne madi naqis. Lamun ɗin nan da ta shiga cikin fi'ilin yazara, aka ce liyazara, suna kiranta lamul juhud, ana ce mata lamul juhud, ma'ana lamun nafi, lamun ce ta korewa. Ita ce wadda take shiga, take biyo bayan kalmar kaun, kana, yakunu, kun. To takan biyo bayan wannan kalma ta kaun wanda yake manfi, wanda aka kore. Kamar a ce ma kana, kaga an kore kana a nan, ko a ce lam yakun, shi ma an kore shi da lam. Da ma da lam dukkaninsu adatu nafiyin ne, ababai ne da ake korewa da su. To irin wannan lamun din takan biyo bayan kana ko yakun ko abin da ya aka tsago shi daga kalmar kaun. To irin wannan lamun din takan biyo bayan shi idan ya kasance korarre. Idan ta biyo bayansa, sai ta kasance lamul juhud. Misalinta shine wadda ta zo a nan, ma kana Allahu liyadhara almu'minina. Kaga da aka ce ma, kaga ma ɗin nan nafiya ce. To ga fi'ilin kana ya biyo bayanta, to sai wannan lamun din ta biyo bayan kana din, ma kana Allahu liyadhara, wannan lamun din sai ta biyo bayanta. To wannan lamun din ana kiranta lamul juhud. Haka a cikin faɗin Allah ta'ala, lam yakunillahu liyaghfira lahu, kaga can an kore yakun da lam, ce lam yakun. To tunda an kore yakun da wannan adat ta lam, sai zamo yakun manfi ne. To sai wannan lamul juhud din ta biyo baya, ce lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. To wannan lamun din ana kiranta lamul juhud. An kira ta da suna lamul juhud saboda waqi'a ce fi siyaƙin nafi, tana abkowa ne a cikin siyaƙin korewa. Abinda ake nufi da aljuhud kuma shine annafi, shine korewa. Korewar ita ce kuma lam yakun ko kuma makana. To wannan lamun din tana yi wa fi'ili mudari'i nasaba, shi yasa fi'ili mudari'i na yazara ya zo da nasaba a ƙarshen sa, aka ce liyazara, ba a ce liyazaru, sai aka ce liyazara, aka yi masa nasaba saboda wannan lamun din wadda lamun ta'alil ce, ana ce mata lamun ta'alil, ta yi wa fi'ili mudari'i nasaba. Ta yi wa fi'ili, a nan lamul juhud ce, ana ce mata lamul juhud, ta yi wa fi'ili mudari'i nasaba. Akwai lamul ta'lil, akwai lamul juhud. To wannan lamul juhud ce, tana yi wa fi'ili mudari'i nasaba ko da kanta, kamar yadda mutanen Kufa suka ɗauka cewa da kanta ne take wa fi'ili mudari'in nasaba, ko kuma tare da an mudmara wujuban a wajen malaman nahawu na Basara, suka ce takan yi wa fi'ili mudari'i nasaba bi an mudmara, tare da wata an ɓoyayya, wujuban, wanda kuma ɓoye ta ɗin wajibi ne, ba da lamul juhud, bayan lamul juhud. Wanda ya bibi karatunmu na annahawul wadih, na yi karatu akan wannan. To faɗin Allah ta'ala da ya ce ma kana Allahu, ai anna hadha mumtani'un ghayatul imtina, ana nufin faruwar haka abu ne wanda yake hananne makwarar hani gaba da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan irin wannan ta'abirin ya zo a cikin Alkur'ani, abin da yake nufi shine yana nufin alimtina, yana nufin wato abu ne wanda yake hananne ga Allah, Allah ya hana wa kansa aikata haka. Sai zama ma'anansa mumtani'un ala Allah azza wa jal ghayatul imtina, abu ne hananne ga Allah makwarar hani ya aikata irin wannan, ya bar muminai da munafikai a cakuɗe da juna ba tare da an gane wane ne munafiki ba, wane ne mumini, a ci gaba da tafiya a haka. Wannan abu ne hananne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai dai wannan imtina'i din ba imtina'a ba ne li adamil maqdara, abin nan maqdira alaihi, ba wai abu ba ne da ya hannu ga Allah saboda Allah ba ya da kuduran ya aiwatar. Mun gane ko? Idan aka ce abu ya kasance hananne ga mutum, yakan iya kasancewa hananne saboda bai iyawa, bai da ikon aiwatar da shi. To wannan da aka ce abu ne hananne ga Allah, Allah ya hana wa kansa ne, Ba wai dan baya da ikon ya aiwatar da hakan ba. Shi Allah yana da ikon ya aikata hakan, amma ya hana wa kansa ta fuskan shari'a. Wannan imtina'un ne shar'i. A shari'ance Allah subhanahu wataala ya hana faruwar haka. Ay yamtani'u bi hasbi ma taqtadihi hikmatuhu, abu ne da yake hanuwa da gwargwadon abin da hikimar Allah ta hukunta. Abu ne hananne Allah ya bar muminai wato su kasance a cakuɗe da munafikai ta yadda ba iya gane wannan, ba iya gane wannan. Allah baya kyalewa hatta ya mizal khabitha min at-tayyib, har sai ya tantance mummuna daga mai kyau. To dan da ya ce li yazara, ai ma'ana sa liyatruka, Allah bai kasance yana barin hakan ya faru ba ko ya ci gaba da gudana. Kalmar almu'minin da aka ce li yazara almu'minina, ai alladhina amanu billah, Allah baya ƙyale waɗanda suka yi imani da Allah. Menene imani? Mun yi bayanin ma'anar imani a darasin da ya gabata, me ake nufi da imani, ko mun sha maimaita irin wannan bayanin. Kenan a nan in mun lura sai Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina, bai ce ma kana Allahu liyadharakum ala ma antum alayh, sai ce liyadhara almu'minina. Suka ce wannan tambihi ne akan abin da ake nufi da damirul khitab din sama da waɗanda ake fuskanta ne da magana. Ma'ana ba ku sahabbai da ake magana da ku ba kaɗai ne Allah ya hana faruwar haka a cikinku, a'a, hatta sauran muminai. In dai akwai muminai, ko ku ko waɗanda ba ku ba, ko ku muminai da ake magana da su a lokacin, ko wanda za su biyo bayansu, in dai ya kasance muminai ne wanda suke cakuɗe da munafikai a cikinsu, to Allah baya ƙyale tafiyar ta ci gaba da tafiya a haka, sai ya aiko abubuwa da za a tantance tsakanin su wane ne mummunan kirki da kuma muminai wanda suke ba na kirki ba, ma'ana munafikai wanda suke bayyana imani na ƙarya. Sannan aka ambaci kalmar imani, ba a ce ma kana Allahu liyadharakum ala ma antum alaihi ba, sai aka ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina, aka kawo kalmar imanin, aka kawo sifa ta imani. Suka ce wannan izharun li sharafil wasfi bil imani ta'ziman li ahlihi, an yi hakan ne domin a bayyana ɗaukaka ta wannan sifa ta imani, domin a girmama ma'abuta imanin. Sannan aka ce alama antum alaihi, ba a ce alama hum alaihi ba. Wanda aka ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina, sai a ce alama hum alaihi, amma sai aka dawo da damirin kuma zuwa ga sahabbai, ce alama antum alaihi, da a nuna su ne farkon muminai, sannan kuma su ne abin su ne wanda abin zai fara gaskatuwa a kansu kafin waɗanda za su biyo bayan su. Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi, ala ma antum alaihi. Allah wato ba zai bai kasance mai ƙyale muminai akan abin da kuke kansa ba, ai ma kana liyadharahum ala ma hum alaihi, ba zai bar su akan abin da su suke kansa ba, min ghairi bayani, ba tare da bayani ba, wala tamyizin bainal khabithi wat tayyib, sannan ba tare da tantancewa tsakanin mummuna da mai kyau ba. Wannan abu ne korarre ga Allah subhanahu wataala, saboda al'ummar da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an samu al'umma ce wanda suke cakuɗe tsakanin muminai masu tsantsar imani da kuma kafirai masu tsantsar kafirci da kuma munafikai. To su muminai waɗanda suke abin nan, su kafirai waɗanda suke tsantsar kafirai, su sun riga sun bambance kansu daga muminai, su an riga an san su, sun bambance kansu ta hanyar shelanta kafirci da suka fito fili suka yi, sun bayyana a fili cewa su kafirai ne. Da haka halinsu baya ɓuya ga kowa, halinsu baya ɓuya ga kowa, in ya gansu ya san waɗannan kafirai ne. Da haka kaga su al'amarinsu a fili yake, babu wani iskali a tattare da su. Haka su ma muminai waɗanda suke da tsantsar imani, za ka samu al'amarinsu a bayyane yake. To inda wato ishtibahin zai kasance shi da tsakankanin al-mu'min al-khalis da kuma al-munafiq, tsakanin mumini tsantsar mumini da kuma munafiki. Domin su munafikai suna bayyana imani, sukan zo su ma su bayyana cewa su ma muminai ne. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, in sun haɗu da muminai za su ce mun yi imani.
Laqul ladina amanu qalu amanna.
Iya wannan gaban nake so, iya wannan gaban nake so. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani za su ce mun yi imani. To.
Kaga al'amarin yana buƙatar bambancewa bainal khabithi wat tayyib, tsakankanin gurɓatattu bara gurbi da kuma kyawawan cikinsu wanda su ne muminai. Sannan kuma ba a yi saurin tantancewar ba, ba a yi saurin bayyana su ba da sauri, saboda a lokacin da muminai suke yi hijira daga garuruwansu suna dawowa Madina, to suna cikin tsananin buƙata, sukan zo cike da talauci, sun baro dukiyoyinsu, sun baro wasu ma sun baro iyalansu, sun yi hijira. To kaga idan aka fara wannan tashin tashinan tado, wa'annan munafikai ne, wa'annan kaza ne, abubuwa za su zo su rikice. Sai aka ƙyale lamarin a rufe. Munafikan suna nan, muminan suna nan, amma ba a bayyana munafikan ba. Sai aka ci gaba da tafiya a haka, domin ko ba komai dai wa'annan da suke yi hijira za su samu gudunmuwa daga wa'annan munafikan din, duk da za su bayar da gudunmuwan ne ba dan neman yardan Allah ba, sai dan riya, sai dan su nuna su ma mumine ne, a yadda da su a matsayin mumine. Amma dai za a ci amfanin su, kuma ba za a samu wasu matsaloli da wani gutsuru tsoma da wani kaza da wani zagon ƙasa ba, tunda ba a riga an bayyana su ba. To sai aka ƙyale abin ya ci gaba da tafiya aka, sai lokacin da su muhajirai din suka yi ƙarfi, musuluncin ma ya ƙara ƙarfi, aka yi yaƙin Badar, aka yi nasara a yaƙin Badar. To a lokacin ne sai aka fara bayyana munafikai daga baya, har aka zo yaƙin Uhud. To a lokacin ne munafikai suka ƙara fitowa fili, aka ƙara tona asirinsu, aka ƙara bayyana su. Shi yasa Allah ya ce alama antum alaihi, akan abin da ku kuke kansa, min al-khafa'i wal ishkal, na ɓoyuwa da kuma rikicewar al'amari. Allah ba zai bar ku ku ci gaba da tafiya a haka ba. Ku munafikai, ya zama al'amarinku wani ɓoyayyen al'amari ne, kuna tare da kafirci a zuciyarku, amma ba kowa yake iya fahimtar haka ba. Ana kallon ku a matsayin muminai, da haka sai zama akwai iskali a cikin lamarinku. Kuna tare da muminai, kuna ɗaukar sirrinsu, kuna kai wa maƙiyansu. To Allah ba zai ƙyale abin ya ci gaba tafiya a haka ba, hatta ya mizal khabitha min at-tayyib, har sai ya bambance gurbatattu munana daga masu kyau. Ya miza a nan ma'anansa hatta yafsula, har sai ya tantance, ya bambance. Hatta yafsula bain al-khabith wat-tayyib, har sai ya fassare, ya bambance tsakanin munana da masu kyau. To wannan bambancewar tsakanin muminai da waɗanda ba muminai ba, akan yi ta ne ta hanyoyi da dama. Allah yakan yi amfani da wasu hanyoyi domin bambancewar. Daga cikin hanyoyin da ake bi akwai saukar da wahayi, a saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, a bayyana masa wasu daga cikin munafikai, wane da wane da wane munafiki ne. Sai a aiko wahayi a bayyana wa Annabi su wane ne munafikai. Sannan kuma bambancewar tana faruwa ta hanyar qara'in, wasu qara'in da Allah zai bayyana. Duk wanda aka gan shi da wa'annan alamomin, to alama ce ta cewa shi munafiki ne. Wa'annan qara'in din akan yi amfani da su har yanzu, kamar yadda ake amfani da su a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu ba ma iya gane munafiki ta hanyar wahayi, saboda wahayi ya riga ya yanke. A wancan lokaci ne ake saukar da wahayi kai tsaye a ambaci munafikai, amma yanzu ba ma iya bambance su ta hanyar wahayi tunda wahayi ya yanke munafikan yanzu. Amma akwai ƙara'in wanda wato musulunci ya bayyana, waɗanda waɗannan ƙara'in ɗin bayyanar su a tattare da mutum alama ce ta munafirci. Akwai munafirci i'tiqadi, akwai munafirci amali. Daga cikin alamomin munafirci amali shine ƙarya. Samu musulmi da yawan ƙarya, in dai zai yi magana to zai yi ƙarya, in dai zai yi magana to zai zubo ta, sai ya yi ƙarya. In an ba shi amana to zai yi ha'inci, shi ma alama ce ta munafurci. Haka kuma in an yi yarjejeniya da shi zai karya wannan yarjejeniyar, in an yi alkawari da shi kuma zai saba wannan alkawarin. Sannan kuma ga yawan fajirci, in husuba ta haɗa ka da shi zai yi fajirci. To da duka alamomi ne na munafikai, wanda kuma alamomin suna nan ana gane su fi lahanil qawli, kamar da Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Zaka gane su ta tuntuban harshen su, shine sukar musulunci da sukar sunna. Idan an musulunci yayi nasara ka garan su yana ɓaci, Idan an yi nasara akan musulunci, kaga suna farin ciki, kaga suna goyon bayan kafirai, suna taimakawa kafirai, suna goya musu baya, suna kushe musulmi, suna taɗe su. Duk waɗannan alamomi ne da ake gane munafiki da su. Alamomin suna nan da yawa, malamai su yi bayanin su a cikin littattafai daban-daban. Sannan ana gane munafiki ta hanyar duba da al'amuransa, yadda yake gudanar da al'amuransa, yadda yake aikinsa, ya yake yin aikinsa na addini, yaya yake gudanar da al'amuransa, ya yake gabatar da ayyukansa, ta nan ma ana ganewa. Sannan kuma ana ganewa ta hanyar aiko jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Allah sai ya aiko jarrabawa, a nan munafikai suke bayyana, a gane ko muminai na gaskiya. Shi yasa Ibn Kasir yake cewa ya'ani bi zalika yawma Uhud, abin da Allah yake nufi da wannan shine ranar Uhud, alladhi imtahana Allahu bihi almu'minin, wanda da wannan yaƙin Uhud din ne Allah ya jarrabi muminai. Allah ya jarrabi muminai da yaƙin Uhud, fa zahara bihi imanuhum wa sabruhum wa juluduhum wa thabatuhum wa ta'atuhum lillahi wa li rasulihi. Yace to da wannan yaƙin Uhud din ne imanin muminai ya bayyana, haƙurinsu ya bayyana, dagewarsu da juriyansu ta bayyana, sabatinsu, kafuwarsu akan imani ya bayyana, ɗa'arsu ga Allah da manzansa ya bayyana. Yace wa hataka bihi sitaral munafiqin, da wannan yaƙin Uhud din ne Allah ya keta sitira ko rido wanda ya sitirce munafikai ba a ganin su. Da wannan yaƙin ne Allah ya tsaga wannan abin rido din, wannan sutura da ta rufe su ya zama ba a gane su. Munafikai ne suna tare da muminai amma ba a san su ba. To da yaƙin Uhud Allah ya yaga wannan hijabin, aka gan su a fili. Fa zaharat mukhalafatuhum, sabawarsu ga Allah da manzansa ta bayyana, wa nukuluhum anil jihad, da kuma wato kiyawarsu game da yaƙi, fita jihadi tare da manzon Allah ta bayyana. Wasu ma har sun taho tare da manzon Allah suka koma, wasu suka ce launa al-qitala lataba'nakum, inda mun san yaƙi za ku yi da gaske da mun bi ku, mun bi ta kan wannan ayar. Suka koma wajen mutum 300 daga cikin rundunar manzon Allah suka koma. Kaga wannan ya sun bayyana a fili cewa wa'annan munafikai ne. A nan ne yaudaran su ga Allah da manzansa ta bayyana, wanda Allah ta'ala ya ce mayaudara ne, suna yaudaran Allah da manzansa. To a nan ne yaudaran su ta bayyana a lokacin da wato yaƙin Uhud ya faru. To kaga ashe wannan yaƙi na Uhud yana daga cikin hikimar, wato yana daga cikin hikimar aikata shi da Allah subhanahu wata'ala ya yi, ya sa aka yi yaƙin Uhud kaunan, ya kuma yi umarni aka je aka yi shi shar'an saboda wannan hikimar a tantance tsakanin muminai na gaskiya da kuma munafikai. To a nan sai mu fahimci cewa Allah yana bayyana wa bayinsa rahamarsa ne a nan. Allah subhanahu wataala yana bayyana wa bayansa rahamarsa a yayin da baya barin su haka al'amarinsu ya tafi a rufe tsakanin muminai da munafikai, ba a gane su wane ne muminan gaskiya. Dole sai Allah ya aiko wata hanyar da za a gane tsakanin muminai na gaskiya da kuma munafikai. Sannan a ciki akwai bayanin hikimar Ubangiji a cikin ayyukansa da kuma shar'antawarsa. Shi yasa yake tantance tsakanin muminai na gaskiya, ya aiko hanyoyi ko ya saukar da wahayi ko a bayyana wasu ƙara'in da za a gane muminai daga munafikai, a gane su wane ne munafikai, a gane su wane muminai, ko a aiko jarrabawa, ibtila'i, wanda da shi za a gane muminan gaskiya a kuma gane su wane ne munafikai. Wannan hikima ce ta Ubangiji a cikin ayyukansa da kuma shar'antawarsa. Sai a shar'anta wani abu kawai domin jarrabawa, da a ga waye zai biyayya, waye zai zo ya saba. Sannan kuma a cikin wannan muna fahimtar mutane suna kasuwa gida biyu ne, khabis wa tayyib. Mutane suna kasuwa gida biyu, munana wato mummuna da kuma mutumin da yake mai kyau. Wannan ayar ta tabbatar da haka, da kuma faɗin Allah ta'ala huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shi ne wanda ya halicce ku, daga cikin ku akwai wanda yake kafiri ne, akwai kuma wanda yake mumini. Suratul Taghabun aya ta 2. Allah bai ambaci wani kaso na uku ba, kamar yadda a wajen bayar da sakamako ya ce faminhum shaqiyyun wa sa'id. Daga cikin su akwai wanda yake shaqiyi ne, taɓaɓɓe maran arziki, akwai kuma wanda yake Mai arziki ne wanda zai tsira a ranar gobe kiyama. Hatta a wajen aiki sai Allah ya kasa su gida biyu, a wajen sakamako ma sai Allah ya kasa su gida biyu. To wani zai iya tambaya ya ce wannan ba zai zama dalili ga khawarij ba, waɗanda suke cewa mutane biyu ne kawai, ko mumini ko kafiri? Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ga wani shi mumini ne sannan kuma yana tare da wani abu na kafirci tare da shi, kamar da Ahlus sunna suke cewa akwai fasiki wanda shi mumini ne amma naqisul iman. To su khawarij ba su yadda da wannan ba. To wanda zai iya tambayar kai ce shin ba za su iya hujja da wannan magana da muka faɗa ba? Ba zai zamo dalili a gare su ba cewa mutane kawai iri biyu ne, daga mumini sai kafiri? Ba zai zama hujja gare su ba? Malamai suka ce babu hujja a nan. Abinda za a ba su amsa da shi ko sun faɗi haka, sai a ce shi mumini idan bai aikata aikin da ya fitar da shi daga imani ba, to bai dace ba ko baya dacewa ko baya cancanta a yi itlaƙin sifar khabis a kansa. Baya dacewa matuƙar bai aikata aikin da ya fitar da shi daga musulunci ba, to ba za a yi itlaƙin kalmar khabis a ce masa khabis, baya dacewa a yi haka. Shi zai kasance yana daga cikin qismut tayyib ne, yana daga cikin alqismut tayyib, yana daga cikin mutanen kirki ne, amma akwai wani abu na khubus tare da shi, wani abu na muni, wani wasu munanan sifofi tare da shi. To kaga shi irin wannan sai ya zamo at-tayyib din ghalaba ala khubthi, sifa mai kyau din ta yi galaba akan munanan sifofinsa. Kamar yadda kafiri duk abin da zai aikata wanda yake mai kyau, abin da zai zamo abin yabo, ya aikata aikin kirki ko ya yi kyauta ko ya nuna jarunta ko ya saki fuska ko ya kyautata mu'amala da mutane, in dai kafiri ne, to wa'annan ɗabi'u da aka samu daga gare shi masu kyau, wanda ɗabi'u ne na imani, ba sa sawa ya shiga daga cikin at-tayyib, ba zai shiga daga cikin su ba. Yana nan khabis ɗinsa, wannan kyawawan sifofi da aka samu tattare da shi, wancan khubus ɗin na kafirci ya gurɓata su. Zaka ba inda za a yi kasa shi cikin kaso na at-tayyibin, ba za ka sa shi cikin at-tayyibin ba. Komai kirkin kafiri, komai alkhairin kafiri, komai kyakkyawar mu'amalan kafiri, komai riƙon amanar kafiri, komai wani abu na adalci da ya bayyana daga kafiri, wannan ba zai sa a sa shi daga cikin at-tayyibun ba. Yana nan a cikin al-khaba'ith, yana da cikin munana. Haka kuma komai lalacewar mumini, duk abin da zai aikata matuƙar bai aikata abin da zai fitar da shi daga musulunci ba, to ba za a sa shi cikin al-khabithun ba. Yana nan daga cikin at-tayyibun, ba za a sa shi cikin al-khabithuna ba. Yana cikin at-tayyibun, amma kuma yana da wasu sifofi wanda suke munana irin na kafirai. A same shi yana aikata wasu ayyuka waɗanda ayyuka ne na fasikanci, amma kuma ba su fitar da shi daga musulunci ba, to yana nan daga cikin at-tayyibun. To kaga ashe har yanzu dai kaso ɗin biyu ne. Shi mumini munanan ayyukansa sukan dulmiye a cikin imaninsa da kyawawan ayyukansa. Shi kuma kafiri kyawawan ayyukansa sukan gurɓace a cikin kafircinsa da shirkansa. Kenan har yanzu dai ɓangarorin biyu ne. A ranar gobe kiyama fasikai waɗanda za a samu suna aikata fasikanci, ƙarshen makomarsu za su koma tare da muminai ne. Ko da sun shiga wuta, to za su shiga wutan ne don a tsabtace musu wa'annan zunuban, amma ƙarshe dai za su koma ɓangaren wa at-tayyibun, sai an cire su daga wannan wutar an maida su aljanna. To kaga wannan suna cikin at-tayyibun. Su kuma kafirai wanda suka mutu akan kafirci, su kai tsaye ma kuma kaga wuta za su wuce, ba magana kuma cewa a jiyar da su wani abu na daɗi. Da haka dai har yanzu kaso ɗinmu na mutane guda biyu ne, na kirki da waɗanda suke na banza. Kenan babu wani hujja da Khawarij za su yi amfani da ita a nan akan cewa mutane iri biyu ne, daga kafiri sai mumini. Ma'ana dai babu wanda za a kira shi fasiki, wanda za a ce mai tauyayyen imani, in mutum ya aikata kaba'ir a wajen khawarij to ya bar musulunci, to wannan ba gaskiya ba ne. Sai dai a ce mumini ne, tayyib ne, amma mai tauyayyen imani, yana tare da wasu sufofi na alkhubuth wanda kuma ba za su raba shi da kasancewarsa tayyib ba. Kamar yadda kafiri duk wata sifa mai kyau da aka samu daga gare shi, To wannan sifa mai kyau din ba za ta mayar da shi ya zama tayyib ba, yana nan a matsayinsa na khabis. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi. Kuma Allah bai kasance mai tsinka yadda ku akan gaibi ba. Tantancewa tsakanin at-tayyib min al-khabith abu ne da ku ba za ku iya sanin haka ba ta hanyar hango abin da yake cikin zukatan mutane. Kawai ka kalli mutane sai ka gane ai wannan munafiki ne, wannan mumini ne. Ba za ka iya gano haka ba. Allah bai ba mu wannan kuduran ba. An gane? Allah bai zanto mai tsinka yadda mu gaibi ba, gaibin abin da yake cikin zukatan mutane. Ba za ka iya kallon mutum ba kawai ka gane munafiki ne ko ka gane mumini ne ta hanyar hango abin da yake cikin zuciyarsa. Abin da yake cikin zuciyar mutum Allah kaɗai ya san menene a zuciyarsa. Da haka mu a matsayinmu na bayan Allah ba mu san gaibu ba, Allah bai ba mu ilimi na gaibi ba. Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi, Allah bai zanto mai tsinka yadda ku akan gaibi ba. Da wannan sai mu fahimci cewa ashe duk wanda zai yi da'awar sanin gaibi to shi makaryaci ne. Za mu gano haka daga wannan ayar, wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaib, Allah bai zanto bai tsinka yadda ku gaibi ba. Bal ma wanda ya da'awar sanin gaibi yakan iya zama kafiri. Da Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Qul ka ce da su la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ba wani da yake cikin sammai ko cikin ƙasai da ya san gaibi sai Allah kaɗai ne wanda ya san gaibi. Suratul Naml aya ta 65. To idan mutum ya ce ya san gaibi, ya yi da'awar sanin ilimin gaibi, to kaga ya ƙaryata wa'annan ayoyin. Ƙaryata ayoyin Allah kuma yana kai mutum ga kafirci. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaib, Allah bai zanto mai tsinka yadda ku akan gaibi ba. To amma wani gaibi ake nufi? Abinda ake nufi da gaibi a nan shine ma ghaba ghaiban mutlaqan, abinda ya buya buya wadda take mutlaq, shine irin abin da zai zo nan gaba, irin abin da yake ɓoye, abin da yake cikin zukata, ko kuma abin da zai zo nan gaba. To wannan wani abu ne da Allah kaɗai ya san shi, sai fa wanda ya ga dama ya bayyana wa. Amma abin da yake ya riga ya faru a yanzu, ko yake faruwa a yanzu, ko ya faru a baya, tana iya wasu mutane su san shi wanda abin ya faru a gabansu, wasu kuma ba su san shi ba. Wanda abin ya faru a gabansu suka sani, to kaga wannan abin ba gaibu ba ne a wajensu. Waɗanda abin bai faru a gabansu ba ko ba su ji labari ba, to har yanzu abin gaibu ne a wajensu. Kuma bayan da za a yi su sani sai idan abin ya bayyana a gare su, idan Allah ya ga dama su sani ta hanyoyin da ake iya sanin wani abu da ya riga ya faru ko wani abu da yake faruwa. Ta iya wani ne zai ji labari ya zo ya shaida musu. Ta iya za a yi sanarwa ne a kafafen yada labarai, ci abu kaza ya faru a gari kaza, an yi kaza a gari kaza, sai ka samu labari. Kaga daga nan yanzu abin ya zama ba gaibu ba a wajenka, saboda ka riga ka sani ta wata hanya da Allah ya ga dama ka sani. Akwai wasu abubuwa da suke ɓoye wanda shaidanu kaɗai suke iya sanin su, aljanu su kaɗai suke iya sanin su, domin su shaidanu suna yawo a ban ƙasa, kuma suna tafiya sassan duniya, gabascinta da yammacinta, kuma suna da gaggawa a cikin tasarrufinsu. Yaso da dama za su yi tafiya a ban ƙasa a rana ɗaya su zagaye duniya gaba ɗaya, su je gabashin duniya da yammacin duniya. To idan suka yawo suka yawo suka gano wani abu da ya faru, suka iya zuwa su gaya wa waliyansu abin da suka gani a wata ƙasa mai nisa tun kafin labarin ya iso gare ku. To sai ya ba da labari. Idan ya ba da labari sai a yi ta mamaki, ya aka yi ya sani? Kuma daga baya sai a ji tabbas wannan abin da ya faɗa ya faru. To shiɗanu sukan iya zuwa su gano, ko aljanu su zo su sanar da shi. To kaga wannan gaibi ne idafi, ba a ce masa gaibi mutlaq, ko ka ce gaibi idafi ko ka ce gaibi nisbi. In aka ce al-ghaibul idafi, ma'anansa bil idafati ila qaumin duna qaum, in an raba da wasu mutane banda wa'insu mutane waɗanda suka gani, to abin ba gaibu ba ne a wajensu. Amma waɗanda suke nesa ba su gani ba, to abin ya zama gaibu a wajensu. Ko ka kira shi al-ghaibun nisbi, duka ma'anar ɗaya ne. To amma a wannan ayar gaibun da Allah ya kore Shine gaibin da ba wanda yake saninsa sai Allah, shine al-ghaibul mutlaq, shine abin da zai faru nan gaba, abu ne wanda ba wanda yake saninsa sai Allah. Ko da an samu waɗansu sun yi hasashe, irin masu hasashen yanayi ɗin nan, a yi hasashen yanayi su gano cewa ta iya wa a yi ruwa guri kaza, wannan duka hasashe ne, wata hanya ce Allah ya ba su ta ilimi, wani ilimi ne da Allah ya ba su su yi amfani da wata na'ura da za ta nuna musu yadda yanayin zai kasance, ta iwa a yi ruwa guri kaza, ta iwa ba za a yi ruwa guri kaza ba. Kuma su faɗa wani lokacin a yi ruwan, wani lokacin kuma ba a yi ba. Sai su faɗa su ce guri kaza za a yi ruwa, kuma ya zama ba a yi ruwan ba. Sai su faɗa su ce guri kaza ba za a yi ruwa ba, sai kuma kaga an yi ruwan. Bare ne na ji wasu sun kai ƙaran 'yan metiyo, sun ce ba za a yi ruwa a unguwarsu ba, shi yasa suka bar kayansu a waje. Sai kuma gashi sai aka yi ruwa, kayansu suka lalace. Shi da suka kai ƙarar 'yan metiyo suka ce sai an biya su diya. To kaga ashe abin da hasashe ne, babu tabbasa kai. Suka iya cewa za a yi ba a yi ba, kuma sai a ce ana wato ba za a yi ruwan ba kuma a yi ruwan. To wannan ba a ce masa gaibi, ko dan likita ya auna ya yi eko ya gano abin da yake cikin cikin mace, namiji ne ko mace, duk wannan ba a ce masa gaibi, wata hanya ce ta ilimi. Wani galibin abin kuma zato ne. Wani malami yana wa'azi, na mance wani malami ne, yake cewa wata mata ta taɓa garrama da likita da ya auna da na'ura ya yi mata eko, ya ce ai namiji za ki haifa, ta ce ai mace ce. Ya ce haba, ga namiji na ina gani ke ce, ta ce mai mace ce. Ya ce to shikenan, Allah ya kai mu ranar haihuwa. Ranar haihuwa sai gashi ta haifi mace. Sai likita ya ji kumya, saboda ita ta san yanayin cikin mace, ta saba ɗaukan ciki, ta saba jin yanayin cikin mace ya bambanta da yanayin cikin namiji. Tana jin wannan yanayin, ta san mace ce a cikinta. Sai likita ya ce mata namiji na, ta ce a'a mace ce. Mace ce fa, ba ƙauya ce, ya ƙauye ce, ba ma wai wata na da wata wayewa ta ilimi ko kaza ba. To kaga ta yi garrama da shi. Ashe kaga duk dai abin hasashe ne kenan, babu tabbas a ciki, su kansu hasashe suke yi. Da haka wannan ba a ce masa sanin gaibi. A taƙaice dai shi gaibi da ake nufi a nan ana nufin al-ghaib al-mutlaq, gaibi wanda yake mutlaq, irin abin da zai faru nan gaba. Amma ghaibul idafi ko kace an-nisbi, to wannan Allah subhanahu wataala yakan tsinka yadda wanda ya so irin wannan gaibin daga cikin bayansa ta wata hanya daga cikin hanyoyi da ake iya ganowa, ko ta hanyar wata na'ura, ko ta hanyar wani abu na hasashen yanayi, ko ta hanyar shaidanu su je su gano, su zo su gaya masa, ko wani abu irin wannan. Domin aljanu suna sanin wasu abubuwa da suke faruwa a ban ƙasa. Wani lokacin ma sama suke hawa su sauraro maganan mala'iku, su ji suna tattaunawa akan wasu abubuwa da za su faru a duniya, sai su gaya wa waliyansu, bokayensu. Su kuma waliyan aljanu waɗanda suke da alaƙa da aljanu, ta iya wasu masu takawa ne, ta iya wasu kuma mujurumai ne. Sai dai galibinsu mujurman ne suke alaƙa da aljanu. Idan alaƙar mutum da aljani alaƙa ce wadda yake sababinta shirka ne, shi ya janyo alaƙar, yana yi wa aljanin yanke-yanke, shi yasa aljanin yake taimaka masa akan wasu abubuwa, ko yana yi wa aljanin sajada, ko yana masa yanke-yanke, ko yana masa wasu abubuwa na shirka. To kaga wannan wulaya ce wadda take ta shirka, wulaya ce wadda take ta kafirci. Shi ya zama waliyin shaidan, shaidan ya zama waliyinsa. Sai dai Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah shi kansa da rahama, yana cewa aljanu sukan zuwa su kulla alaka da mumini saboda imaninsa. Aljanu, musulmin aljanu masu imani, ahlus sunna, ɗan izalan aljanu, ya ce sukan iya zuwa su kulla alaka da wani mumini saboda imaninsa, saboda san da suke yi masa, kamar yadda kake son wani malaminka, to su ma saboda san da suke yi masa sai su yi ƙoƙarin su ga sun yi alaka da shi, har ma sun taimaka masa idan ya shiga wata matsala ko idan ya shiga wata buƙata, su yi masa hidima a cikin wani al'amari. Ya ce to wannan yana halatta, amma tare da sharuɗa guda biyu zuwa uku. Sharaɗin farko, Allah ta kuna wasilatu istikhdamihim muharrama, kar ya zama hanyar da aka bi aka yi amfani da su hanya ce ta haramu. Kar ya zanto hanyar da ya bi ya yi amfani da su hanya ce ta haram. Sannan ya ce wa Allah yastakhdimahum fi muharram, Kuma duk wani abu da zai yi na amfani da su ko su taimake shi ko kaza, to ya zama ba cikin wani abu ba ne da shari'a ta haramta. Ɗayan biyu, wa'annan sharuɗa guda biyu. Na farko dai, ba za ka tafi neman su ba, irin yadda mutum zai je wajen wani malami ko wajen wani boka ya bashi wuridi wanda zai kira aljanu da shi. Ba za ka je neman su ba, kai ka je neman taimakon su, ka je neman irin waje, ka je neman taimakon aljanu wanda baka san irin wanda zaka ci karo da su ba. Saboda in ka je neman, baka san wanda zaka ci karo da shi ba, baka da tabbacin wannan din muminin ne ko ba muminin ba ne, na kirkin ne ko ba na kirkin ba ne. Da ka in dai kai da kanka ne zaka je kai wani wuridi da zaka neme su da kanka, to tabbas zaka kulla alaka ne da mugayen cikinsu, shedanun cikinsu. Amma idan saboda imaninka da takawarka da tsoron Allahnka, shi da kanshi saboda ƙaunar da yake maka sai ya zo gurinka ya taimaka maka akan wani abu ba tare da kai ka nema ba, ba tare da kai ka sa shi ba, kuma ya zama hanyar da ya kulla alaƙar da kai ba hanya bace ta haram. Sannan kuma abin da ya amfanin da ya gudana tsakaninka da shi ko abin da ya na taimaka maka ba wani abu ba ne na haramun, to Ibnu Taymiyya yake cewa wannan ba za a ce abin da ya faru tsakaninku wani abu ne na haram ba, ko kuma kayi wani alaka ta aljanu da aljani wadda take alaka ta haram. Misali, da zai zo ya ce maka zan taimaka maka, amma da sharaɗi sai kayi man sajada, za ka yadda? Ba za ka yadda da wannan ba. Ko kuma ya ce zan taimaka maka, amma da sharaɗi ina son sai ka kama wani ka kulle shi ko ka sa shi gidan kaso sannan in taimake ka. Kaga wannan haramun ne, domin ya sa ka ka aikata zalunci sannan ya taimake ka. To don haka waɗannan sharuɗa ne, kamar yadda Alu Sheikh wanda ya yi abin nan, wanda ya yi sharhin littafin abin nan Alfurqan bayna Awliya Ar-Rahman wa Awliya Shaitan, da ya zo kan gabar, Ibn Taymiyyah ya buɗe gaba ta ƙarshe akan wannan ya magana. In ba ku manta ba, mun yi wannan magana a Anasi, karatunmu na Alfurqan. Ita ce fasali na ƙarshe da ya buɗe, alaƙar mutum da aljani, shine fasali na ƙarshe. In kun koma darasi 3 zuwa 4 na ƙarshen karatunmu na Riyad na Alfurqan bain Awliya Ar-Rahman wa Awliya Shaitan, akan wannan muka yi magana. Kuma na kawo maganan shi Alu Sheikh din, wanda yake cewa na farko dai bai kamata a buɗe abun ba ya zama ga kowa da kowa, sai wanda yake malami ne, masanin shari'a, ya san shari'a ciki da waje, ya san tauhidi ciki da waje, ya nuna a cikin tauhidi. To idan wani ya bayyana gare shi, misali yana cikin daji, yana cikin daji sai ya shiga cikin wata matsala wadda kuma ba kowa a gurin 'yan adam da za su iya taimaka masa, kawai sai ga wani mutum ya bayyana, sai ya ce masa shi aljani ne, yana son zai taimaka masa. To kaga idan yana da ilimi, ilimi na shari'a, akwai tambayoyin da zai yi masa ya gane taimakon da zai yi masa ya halatta ko bai halatta ba. Idan ya ga taimakon da zai yi masa babu wani abu na shirka a ciki, ba wani abu na haramun, ya halatta ya karɓi wannan taimakon. Amma idan ya ga taimakon da zai masa akwai wani abu na shirka, amma da sharaɗi sai ka yi min sajada sannan in baka ruwa ka sha, sai in ce bari kishirwa ta kashe ni, je ka, bari kishirwa ta kashe, ba zan karɓi wannan ruwan ba. Ba ka da lafiya, sai wani ya bayyana ya ce maka ni ne shaidani, ni aljani ne, amma ina son zai yi maka maganin wannan cutar taka, zan baka maganin da zaka warke, amma da sharaɗi sai ka riƙa yanka min ɗan bunsuru a kowace shekara, sai ka riƙa yanka min ɗan bunsuru. Amma in ka yadda da wannan sharaɗin, to zaka samu lafiya. Zaka yadda kai da kake Ahlus sunna ɗan izala, zaka yadda? To in ɗan bid'a ne yadda zai yi, in ɗan bid'a ne ca zai bismillah, karɓa zai yi, ya zama mushriki, saboda kawai shi gani yake ma ai bajinta ne, ai shi yana da ma aljani. Tunda akwai masu fitowa suna alfahari cewa su suna da ma aljanu, su suna tare da aljanu, suna aiki da aljanu, suna da rahwanai, suna da kaza. Fitowa ma suke suna bajinta da wannan, suna nuna bajinta da wannan, suna tuciya da wannan, suna alfahari da wannan. To kaga wannan ba irin su muke magana ba. Muna magana akan baka nemi taimakonsa ba, baka yi ƙoƙarin wata alaka da shi ba, shi ya zo ya ganka cikin matsala ya ce zai taimake ka. To in kana da ilimin shari'a, ka san tauhidi, ka san aƙida, To za ka gane taimakon da zai maka ya halatta ko bai halatta ba. In taimako ne wanda ya halatta, sai ka karɓa. In taimako ne ma akan abin da ya shafi addini, sai ka karɓa. In taimako ne akan abin da ya shafi rayuwarka, wani abu na mubah, sai ka karɓa. In ya sa maka wani sharaɗi na shirka, ba za ka yadda ba. In ya sa maka wani sharaɗi na haramun, ba za ka yadda ba. Iliminka ne zai baka wannan damar ka iya ganewa. In ko ka san kai ba malami ba ne, to duk inda kaga wani ya bayyana ya ce maka shi aljani zai taimake ka, to kai ta gudu, dan ba ka da rariyar da za ka iya tacewa cewa amfanin ka zai yi ko cutar da kai zai yi. Ina fata fahimta. Waɗanda suke cewa baya halatta a yi mu'amala da aljani, kowace irin mu'amala, sun yi hujja ne da wasu ayoyi da suka zo a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul An'am, ko wata aya a cikin Suratul An'am, aya ta 128, faɗin Allah ta'ala: wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shar al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwaakum khalidina fiha illa ma sha Allah inna rabbaka hakimun alim. Allah ya ce a ranar za mu tashe su gaba ɗayansu, mu koro su a filin alkiyama, a tambaye su a ce: ya ma'sharal jinni, ya ku taron aljanu, qad istakthartum min al-insi, hakika kun yawaita, kun yawaita banna daga yan adam, ma'ana kun hallaka yan adam da yawa, kun batar da yan adam masu yawa. Wa qala awliya'uhum min al-insi, sai waliyan shaidanun daga cikin yan adam din suka ce: rabbana, ya Ubangijinmu, istamta'a ba'duna bi ba'din, sashin mu ya ji daɗi da sashi, ma'ana sashin mu ya taimaki sashi, mun taimaka musu, sun taimaka mana. Wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, yanzu mun riga mun iso ajalin nan da ka yanke mana. Qala an-naru mathwakum, sai Allah ya ce to wuta ita ce makomarku, khalidina fiha, za ku dawama a cikinta, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka mai hikima ne kuma masani. Suka ce to kaga wannan ayar tana nuni zuwa ga duk wani taimako da mutum zai samu daga aljani, ko wani taimakakeniya da za ta gudana tsakanin mutum da aljani, to haramun ne ta kowane hali. Sai suka yi hujja da wannan ayar. Malam Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce to ku karanta aya ta gaba mana, ku karanta aya ta gaba. Aya ta gaba Allah ya ce: wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun, kamar haka muke jibintar da sashen azzalumai da wani sashi na azzalumai saboda abin da suka kasance suna aikatawa na zalunci. Ashe alaka ce ta zalunci ake magana, alaƙar da aka yi wadda yake akwai zalunci a ciki. Shi yasa da aka kawo ayar, sai aya ta gaba ce: wa kazalika, kamar yanda aka yi muku wannan azabar, abin da ya faru da ku ya faru, to kamar haka ne nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'da, muke jibintar da wani sashi na azzalumai akan wani sashi saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Kenan wannan istimta din da ya gudana tsakanin su istimta'un ne fi zulm, jin daɗi ne suka yi da juna a cikin zalunci, kuma ko shakka babu wannan haramun ne. Amma idan istimta ne bima yanfa'u, wani abu ne na jin daɗi bisa ga wani abu da zai amfanar, ko kai ka taimaki shaidanin, ka taimaki aljanin, ko shi ya taimake ka, ka taimake shi ka yi masa wa'azi, ka taimake shi ka kira shi zuwa ga musulunci ya musulunta, ka taimake shi ko shi ya taimake ka ta wata hanyar da babu haramun, babu shirka a ciki, to fala basa, ki babu laifi akan wannan. Amma sai malami wanda ya riga ilimi, in ba haka ba alakar mutum da aljani akwai hadari a ciki, sai ga mutumin da yake da ilimi, yake da zurfin ilimi. Ina fata fahimta. To shi yasa sai nake ce muku shaidanu suna iya sanar da mutum wani abu da yake faruwa a wani waje, wani abu da ya faru a wani waje wanda shi bai sani ba, amma su za su iya zuwa gurin cikin awa ɗaya su zo su ba shi labari, abu kaza ya faru a guri kaza, kuma ya bayar da labari. Wannan duka ba za a ce masa sanin gaibi ba, ba za a ce wane ya san gaibi ba, saboda ya san wannan abin ne ta hanyar wata wasiɗa da aka sanar da shi. Sai zama wannan ayar ta yi kama da ayar nan da ta zo a cikin Suratul Jinni da Allah ya ce: alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah shine masanin gaibi, baya bayyana gaibinsa ga kowa sai wanda ya yadda da shi daga cikin, sai wanda ya yadda da shi min rasulin, na wani manzo, fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. To sai Allah ya shigar da tsaro ta gaban shi da bayansa. Suratul Jinni daga aya ta 26 Zuwa aya ta 27. Shi yasa a jumla ta gaba da take gaban wannan jumla da muke karatu, sai Allah ya ce walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Kaga duka ɗaya ne da wannan. Wa ma kana Allah liyutli'akum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Kuma Allah bai zanto bai tsinka yadda ku akan gaibi ba, sai dai Allah yana zaɓar wanda ya so daga cikin manzanninsa ya sanar da shi wani abu na gaibi. Kaga duka ɗaya ne da faɗinsa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Shi yasa aka yi wannan istidrakin baya ya ce wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi, sai aka yi istidraki ya ce walakin Allah yashtabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yana zaɓar wanda ya so daga cikin manzanninsa. Yashtabi ay yakhtaru min rusulihi man yasha, yakan zaɓi wanda ya so daga cikin manzanninsa, fa yutli'ahu alal ghaibi, to sai ya tsinka yadda shi wani abu na gaibi alladhi yuridu an yutli'ahu alaihi, wanda Allah yayi nufin ya tsinka yadda shi. Ko gaibu na tashin alkiyama, akwai azabar kabari, akwai kaza da zai faru a ranar gobe, kaga duk gaibu ne. Shi manzon ba zai iya sanin wannan abun ba in ba dan Allah ya sanar da shi ba. Sai Allah ya aiko masa wahayi ko ta wata hanya ta ilhama ko wahayi ko wani abu ya sanar da shi cewa abu kaza zai faru nan gaba. Ko a nan duniya a sanar da shi nan gaba akwai alamomin tashin kiyama, nan gaba akwai wani abu da zai faru, ko a sanar da shi wani abu da ya faru, kamar da aka sanar da manzon Allah abin da ya faru a Mu'ta. Sahabbai da suka je yaƙin Mu'ta, ana kashe sahabban, manzon Allah yana ba sahabbai labari, kamar an ajiye masa majigi a gabansa yana kallo. Ya ce an kashe Zaidu, jim kaɗan ya ce an kashe Jafar, jim kaɗan ya ce an kashe Abdullahi bin Rawaha. Wani takobi daga cikin takubban Allah ya ɗauki tuta. Kaga haka yake faɗa, kuma haka abin ya faru. Lokacin da abin yake faruwa, kamar abin da ake cewa an direct da turanci ko, to haka yake ba da labari an direct, kamar yana kallon abin da yake faruwa. To kaga wannan wato Allah ne ya tsinkayar da shi wannan gaibu, wani abu da yake faruwa. Najashi ya mutu, ya ce wa sahabi, Najashi ya mutu, ku je mu yi mashi sallah. Suka je suka yi mashi sallah a wata Habasha a nan Ethiopia, su suna Madina lokacin ba talo ba radio ba kaza. Waye sanar da shi? Allah ne ya sanar da shi. To wannan ba za ka yi itlaqin sanin gaibi ga manzon Allah ba, ka ce manzon Allah ya san gaibi, wannan kuskure ne. Sai ya san gaibin da Allah ya sanar da shi. To in ka faɗi haka babu kuskure. Ya san gaibi wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. Ya ba mu labarin abubuwan da za su faru a cikin kabari, ya ba mu labarin abubuwan da za su faru a filin alkiyama, ya ba mu labarin wuta da aljanna, kuma duk mun yi imani da wannan. Shi yasa Allah ya yabe mu allazina yu'minuna bil ghaibi, mu'minai masu takawa su ne wanda suke yi imani da gaibi. Bayan da za a yi ka zama cikakken mumini matukar baka yi imani da gaibi ba. Kuma a cikin gaibin akwai wanda Allah yake sanar da mu, akwai wanda manzan Allah yake sanar da mu bayan Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. Daka ba a cewa manzan Allah sallallahu alaihi ya san gaibi alal itlaq, sai dai a ce ya san gaibi wanda Allah ya sanar da shi. Alimul ghaibi fala yusiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yarda da shi daga wani manzo, sai Allah ya sanar da shi gaibi. Shi yasa a nan ya ce walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai dai Allah yana zabar wanda ya so daga cikin manzanninsa. To kaga wannan jumla da ta zo a cikin wannan ayar tana suwaranta mana halin jama'ar da suke tare da manzon Allah a lokacin annabta, cewa a cikinsu akwai mutanen da al'amarinsu a ɓoye yake, ba a sanin alƙiblansu. To sai Allah ya bayyana mana cewa wa'innan da suke da ɓoyayyen lamari, to Allah ba zai bar su su ci gaba da ɓuya ba, sai ya bayyana mana su. Dole Allah sai ya yi tafsili, ya fassale tsakanin muminai da wasu alamomi da za a gane muminai da su, a kuma gane munafikai. Amma ba wai ta hanyar ya tsinka yadda mu abin da yake cikin zuciyarsu ba, ba ta wannan hanyar Allah zai sanar da mu muminai ba, ya sanar da mu munafikai, ba ta hanyar ya tsinka yadda mu abin da yake cikin zukatansu ba. Domin wa ma kana Allahu liyutli'akum alal gaibi, Allah baya tsinka yadda ku akan gaibi. Ba zukatansu Allah zai buɗe ba mu gane wannan mumini ne, wannan munafiki ne, ba ta wannan hanyar ba ne. Allah zai tsinka yadda mu su mu gane su ta wasu hanyoyi, ko ta hanyar wahayi da Allah zai aiko wa manzansa. Shi yasa manzan Allah ya sanar da Wasu daga cikin sahabbansa ko wani daga cikin sahabbansa adadin wasu daga cikin munafikai, wanda shi da Huzaifa bin al-Yaman, wanda ake masa laƙabi da sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma'abucin sirrin manzon Allah, saboda manzon Allah ya asarta masa, ya ba shi labarin sunayen wasu mazaje daga cikin munafikai, amma manzon Allah bai sanar da Abubakar ba, bai sanar da Umar ba, bai sanar da wasu daga cikin sahabbai da suka fi Huzaifa falala ba, duk bai sanar da su ba, sai ya sanar da Huzaifa. Wannan shi zai tunatar da mu wata ka'ida da Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin nuniyarsa, wata ka'ida da Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin nuniya, wanda yake cewa keɓance wani mu'ayyani ko keɓance wani da wata falala mu'ayyana baya lazimta fifikonsa akan sauran sahabbai gaba ɗayansu. Dan Allah ya keɓanci Huzaifa da wannan falalar, ko manzan Allah ya keɓanci Huzaifa da wannan falalan ta sanar da shi sunayen wasu munafikai, wannan baya nuna Huzaifa ya fi su Abubakar su Umar. Umar har zuwa yi gurinsa yana tambayarsa, ba sunana a ciki? Da Allah ka gaya ma, ba sunana? Ya ce ba sunanka, kuma daga kai ba zan sake tsarkake wani ba, dan kar gobe wani ya zo ya ce ni ma ba sunana. Da Sayyidina Umar ya masa tambaya da farko ya ce to kai baka cikin su, wanda manzon Allah ya lissafa bin kai baka ciki, amma daga kai ba zan sake tsarkake wani ba. To kaga Sayyidina Umar ya fi shi falala nesa ba kusa ba, amma bai san wannan sirrin ba. Huzaifa shine wanda ya sani, wanda manzon Allah ya sanar. Kaga wannan baya nuna cewa Huzaifa ya fi Umar, Huzaifa ya fi, baya nuna cewa ya fi Abubakar, ya fi Ali, ya fi Usman, baya nuna haka. Da wannan sai ya zamo akwai raddi ga sufaye da suke fifita waliyai akan annabawa, da da'awar cewa Allah ya bawa Al-Khadr wata falala da bai bawa Annabi Musa ba. Al-Khadr sun yi tafiya tare da Annabi Musa, sai ta bayyana wasu abubuwa da Annabi Musa yake masa inkari, saboda shi Allah ya sanar da shi, shi Al-Khadr din, amma bai sanar da Annabi Musa ba. To idan ya ga yayi wani abu da ya saba wa shari'a sai ya masa inkari. Wannan ya maimaito har sau uku a cikin Suratul Kahfi, wanda wannan ya sa suka rabu, kuma ya sanar da shi ga dalilin da ya sa ya aikata haka. Sai sufaye suka makale da wannan, suka ce to kaga shi Khadr din waliyi ne, Annabi Musa kuma annabi ne daga cikin manzanni, yana cikin ulul azmi minar rusul. To kuma kaga Al-Khadr yana da ilimi da shi Annabi Musa bai da shi. To wannan shi yake nuna fifikon waliyai akan annabawa da manzanni. Suke cewa abin nan muqamun nabiyina fil barzakh fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Muqamin annabawa a barzakhu yana dan sama kaɗan ga manzanni, amma yana ƙasa ga waliyai. Muqamin annabawa a barzakh yana sama ga manzanni, yana ƙasa ga waliyai. Shine a tsakiya kenan. Sun ba su kai waliyai daraja ba, amma sun fi manzanni. Mu a wajen mu Ahlus sunna yaya abin yake? Juyawa za a yi. Manzanni su ne sama, sai annabawa, sai waliyai. Su sufaye sai suka juya, wulatu sufiya su suka juya suka ce a'a, waliyai su ne sama, sai annabawa, sai manzanni su ne ƙasa. Kuma duk wannan kissa ta Khadr da ita ake fakewa, da kissar wani da ake cewa wai Qasim bin Barhaya, wanda aka ce ya ɗauko gadon Bilkisa daga Saba zuwa wurin da Baitul Maqdis, wurin da Annabi Suleiman yake. Ya ɗauko gado cikin abin nan kiftawar ido. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Ya zo masa da gadon cikin kiftawar ido. Suka ce to kaga wannan ya nuna ya fi Annabi Suleiman. To kaga wannan jahilci ne. Keɓantar wani mutum da wata falala da ba a bawa wasu ba baya nuna fifikonsa akan waɗancan da ba a bawa irin wannan falalar ba. Shi da irin abin da ya faru da Huzaifa ana. Kenan sai mu fahimci cewa ita falala nau'i biyu ce. Alfadlu nau'ani, akwai mutlaq, akwai muqayyad. Akwai falala mutlaqa, akwai falala muqayyada. Huzaifa radiyallahu anhu, manzo Allah ya keɓance shi daga cikin sahabbai da wannan falalar, ya sanar da shi sunaye wasu daga cikin munafikai wanda shi ya san su, amma sauran sahabbai ba su sani ba. Amma wannan baya lazamta a ce alal itlaq Huzaifa ya fi dukkanin sahabbai, wannan ba zai yiwu ba.
Amma shi Abubakar ya fi dukkanin sahabbai alal itlaq, wannan mun yarda da wannan, duk ahli sunna yarda da wannan. Daga nan sai Abubakar, abin nan, sai Umar, sai Usman, sai Ali. Dan haka dai a taƙaice mu ba ma sanin abin da yake cikin zukatan munafikai, amma Allah subhanahu wata'ala yakan tsinkayar da mu abin da yake cikin zukatan nasu, amma ba ta hanyar sanar da mu gaibi ba, ba ta hanyar buɗe zukatansu mu ga abin da yake cikin zukatan nasu ba. A'a, sai ya zaɓi wani daga cikin manzanni, manzon shi zai sanar da mu abin da yake cikin zukatansu ta hanyar wahayi. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai ya zaɓi wanda ya so daga cikin manzanninsa, kamar ya zaɓi manzon Allah wanda shine annabin ƙarshe, ya sanar da mu siffofin munafikai da wasu abubuwa da su za mu gane su waye munafikai, ya sanar da mu wasu ƙarara a fili, ya sanar da Huzaifa sunayen wasu, wasu kuma suka bayyana a fili ta hanyar jarrabawa da Allah ya aiko. To da shine abin da Allah yake ba mu labari, ba zai ƙyale mu kara zube ba a ci gaba da tafiya a haka, ba a san nagari ba, ba a san mugu ba, sai Allah ya aiko hanyoyin da za a tantance tsakanin al-khabis min at-tayyib. Wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. In mun zo darasi mai zuwa za mu tashi jumlar fa aminu billahi wa rusulihi zuwa ƙarshe. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.